Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku cikin littafin Zubar da Jini, littafi na biyu, littafin Habibullah Muhammad Kabala, wanda ne shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kwanciya suke da wuya sai duk bacci mai nauyi ya ɗauke su saboda tsananin gajiyar da take jikinsu. Haka suka yi ta share bacci mai nauyi a jinsu. Ba su da farkawa ba sai da safiya ta yi, lokacin da hasken rana ya fito ya shigo har cikin ƙoƙon dutsen ya dandale musu idanunsu. Ba shiri duk su biyun suka farka. Walisa ce wacce ta fara farkawa. Tana tashi kawai sai ta yi miƙa, sannan ta shuri kwari da bakanta da nufin ta fita ta farauto musu abin da za su ci. Kawai sai Zaljus ya sha gabanta ya ce, "Haba 'yar uwata, shin ina za ki je? Ko kin manta da ciwon da yake bayanki?" Ko da jin wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, "Haba ya haba, ta yaya zan iya mantawa da ciwon da yake jikina? Wannan fitar da zan yi dole ce ta saka zan yi ta domin nemo mana abincin da za mu ci da ni da kai. Kafin na sami wani garin da zan ajiye ka, kar ka damu, babu abin da zai same ni, zan fita kuma zan dawo cikin nasara. Ina mai umartar ka da ka zauna a cikin kogon nan, kada ka kuskura ka ce za ka fita ko ina daga cikinsa har na je na dawo." Tana gama faɗar haka sai ta kama hanya ta fice daga cikin kogon. Ko da fitowarta daga cikinsa sai ta kama hanya tana tafiya, hannunta na hagu na riƙe da kwari, na daman kuma riƙe da kibiya. Tana tafiya ne cikin sanda ko za ta yi arba da wata dabbar wacce za ta farauta. Gaba ɗaya cikin dajin ya yi tsit, ba ka jin sautin komai face na giftawar iska. Sai bayan da ta shafe lokuta tana tafiya sannan ta hango wata ƙatuwar damisa daga can nesa da inda take. Ko da yin arba da wannan damisar sai kawai ta ɗora kibiyarta a kan baka ta saita tsakiyar cikin damisar ta harba. Cikin rashin sa'a sai damisar ta goce, kibiyar ta je ta cake a jikin dutse. Take damisar ta juyo suka yi ido biyu da Walisa. Kawai sai ta falfalo da azababben gudu ta zo ta bangaje ta ta kashe ta domin ita ma ta bangaje ta ta kashe ta domin ita ma abinci ta fito farauta, kuma gashi ta samu abati. Ita kuwa jaruma Walisa sai ta tsaya cak, ko motsi ta ƙi ta yi, tana jiran ƙarasowar wannan dabba. Ko da ta iso inda Walisa take sai ta daka tsalle sama da nufin ta turmushe ta, ta kama fuskarta ta yayyaga. Take ita ma Walisa ta sunkuya ta kauce wa harin damisar. Dukkansu su biyun sai suka yi turjiya a kan ƙasa, ƙura ta tashi, sannan suka juyo suka ƙara afkawa juna da yaƙi. Ko da fara wannan gumurzu sai gurin ya rincaɓe, ƙura ta tashi saboda kokawar da suke. Burin damisar kawai shine ta bangaje ta ta faɗi, ita kuwa tana yin faɗan ne domin kawai ta ga iyakar ƙarfin ita wannan damisar. Saboda ta lura cewa damisar a haukace take saboda yunwar da take ji, kawai hanya take so ta samu wadda za ta cutar da ita, amma ta kasa. Ko da Walisa ta ga wannan damisar ta kasa cutar da ita kuma tana ɓata mata lokaci, sai kawai ta shure ta, ta ɗaga ta sama ta buga kanta a jikin wani dutse. Take kuwa kan nata ya dagargaje, ƙwaƙwalwarta ta zuba a kan ƙasa, sannan ta ɗauke ta ta ɗora ta a kafaɗarta ta kama hanyar komawa kogon dutsen da suke zaune. Tafiya kaɗan ta yi ta isa bakin kogon, kai tsaye ta danna kanta ciki har ta kai ƙarshensa. A lokacin Zaljus yana zaune yana ta faman tunanin abin da ya faru jiya kafin Walisa ta zo ta ceci rayuwarsa, don haka har ya shigo cikin kogon har ta shigo cikin kogon bai sani ba. Sai da ta dafa kafaɗansa sannan ya dawo cikin hayyacinsa. Walisa ta ce da shi, "Kai kuma tunanin me kake yi ne haka?" Da jin wannan tambaya sai Zaljus ya ce, "Ina tunawa ne da tsohon birninmu, gaskiya ina mai matuƙar godiya a gare ki, domin ba don ke ba da tuni na daɗe da zama matacce." Da jin wannan magana sai Walisa ta yi murmushi ta ce, "Bai kamata ka dinga tunawa da abin da ya riga ya wuce ba, abin da zai faru nan gaba shi za ka dinga fuskanta. Na yi maka alƙawari zan kai ka wani gurin da za ka ci gaba da rayuwa a cikinsa a cikin kwanciyar hankali, kuma a nan ne zan rabu da kai in je domin na ƙarasa aikin da yake gabana." Ko da gama faɗin haka sai kawai ta yi shiru da bakinta, ta tashi ta ɗauki wannan damisar ta ja ta gefe ta fara aikin gyaranta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama gyara naman damisar, sannan ta haɗa itatuwa ta kunna ƙyastu, wuta ta kama ta gasa naman da ita. Bayan ta gama gasa naman sai ta juyo ta dawo gurin Zaljus ta ajiye masa nasa kason a gabansa, ta yi masa izini da ya ɗauka ya ci. Sannan ita ma ta fara cin nata naman, suna ci suna hira abinsu kamar dama can sun daɗe da sanin junansu. A hankali suka gama cinye naman sannan Walisa ta tashi ta fara haɗa kayanta domin su ci gaba da tafiyar da suke yi.
Cikin lokuta kaɗan ta gama sanya kayan yaƙinta a jikinta, amma ba ta rufe gadon bayanta ba saboda wannan ƙunar da take jikin gadon bayan nata. Sannan ta tashi ta kama hanyar fita daga cikin ƙoƙon dutsen. Babu shiri shi ma Zaljus ya biyo ta a baya suka fice daga cikin ƙoƙon dutsen suka kama hanyar da za ta kai su birni wanda ake kira da suna Shawana. Gaba ɗaya mutanen wannan birni sun kasance zakakuran mayaƙa ne masu matuƙar ƙarfin damtse da iya yaƙi, wanda shakkar waɗannan mayaƙan ce ta sa ƙasashen da suke maƙwabtaka da su suke matuƙar shakkar su, duk da cewa sun ninninka su a yawa. Kasancewar shi ma shugaban wannan birni ya kasance matashi ne mai jini a jika. Gashi ya kasance kyakkyawan matashi wanda 'yan mata da yawa suke ribibin neman soyayyarsa, amma bai taɓa kula su ba, domin tun da ya taso bai taɓa ganin wata mace ba wacce ta burge shi har ya ji ya kamu da soyayyarta. Wannan dalili ne ya sa shi ya ƙaryata soyayya cewa ba gaskiya ba ce. Ko da 'yan majalisarsa suka ji haka sai suka ba shi shawara a kan cewa ya yi shiru da bakinsa, kada ya bari wannan magana ta shiga kunnen mutanen gari, don kada wata ran ya ji kunya saboda wannan maganar da ya furta. Kuma wannan sarki ya kasance gawurtaccen mayaƙi, sannan a fannin ƙarfin sihiri ma ba a bar shi a baya ba, domin a nan fannin ma shi ba kanwan lasa ba ne. Bayan haka kuma shi bai kasance azzalumi ba, kuma bai hana zalunci ba, amma duk wanda ya zalunci wani, to wanda aka zaluntar yana da ikon kai ƙara wajen sarki kuma a bi masa haƙƙinsa. Lokacin da su Walisa suka kama hanyar tafiya birnin Shawana, sai suka yi ta kutsawa ta cikin dajijjika iri-iri a gabansu, kuma suna yin tafiya suna hira tsakaninsu. Tazarar inda suke da kuma birnin Shawana tafiyar rabin sa'a ce, don haka ba su daɗe suna tafiyar ba suka iso wannan birni. Tun daga nesa suka hango ƙofar birnin a buɗe, kuma ga dakaru nan suna aikin tsaron ƙofar. Kai da ganin waɗannan dakaru ka san cewa dole ne su kasance zaratan jarumai, kuma gaba ɗaya jikinsu a rufe yake da sulken yaƙi. Ko da waɗannan dakaru suka hango jaruma Walisa daga nesa tare da yaro Zaljus, sai duk suka ɗora hannuwansu akan kufen takobinsu suna masu jiran ƙarasowarta su ji me ke tafe da ita. Lokacin da ta ƙaraso bakin ƙofar wannan birni, sai dakarun suka tare ta. Wani daga cikinsu wanda ya kasance shine shugabansu ya zo ya sha gabanta ya ce, ya ke wannan baƙuwa, shin ke wace ce, kuma menene yake tafe da ke? Sannan wannan wani yaro ne a tare da ke? Muna so ki faɗa mana iyakar gaskiya, kada ki ɓoye mana komai dangane da abubuwan da muka tambaye ki, idan har kina son shiga wannan birni namu mai albarka. Ko da jin haka sai ta yi murmushi ba tare da ta yi musu magana ba, kawai sai ta zaro hatimin sarautar birninsu na Madaral Alfam ta nuna musu. Ko da suka ga wannan hatimi sai dukkansu suka rusuna a gabanta cikin girmamawa suka ce, ki gafarce mu ya shugabanmu, ba mu san ke ce Gimbiya Walisa ba. Ba mu san cewa ke ce Gimbiya Walisa ya ga mai girma Sarki Fadagal Mannal ba. Muna neman afuwarki, sannan muna yi miki barka da zuwa. Bayan haka kuma muna yi miki tayin babban gasar jarumta wacce aka saba gabatarwa a birnin nan duk sanda shekara ta zagayo. Kamar yanzu, a halin yanzu birnin nan ya gama cika da jaruman gasa daga ko'ina na wannan nahiyar. Don haka ke ma za mu so ki shiga wannan gagarumar gasa domin ki nuna wa kowa jarumtarki wacce muka saba jin labarinta. Amma kuma ina ɗan uwan naki ya shiga, wato Yarima Walisu? Ko da jin wannan tambaya sai kawai Walisa ta ƙirƙira ta ce, ai yanzu ba tare da shi muke ba, ni kaɗai ce. Wannan kuma yaron da kuke gani na tsince shi ne a hanya. Tana gama faɗin haka sai kurum ta kama hanya ta shige cikin birnin. Ko ta shiga cikin garin sai kawai ta ga birnin ya cika ya batse da mutane masu yawan gaske. Kowa sai tafiyar da harkokinsa yake cikin kwanciyar hankali. Ko ina kalla sai dai ka dinga ganin ƙabilu kala daban-daban, kuma zaratan ƙarti masu ƙeran mutanen farko riƙe da mugayen makaman yaƙi suna aikin wasa su. Wasu kuma sai dai kaga suna baiwa kansu horon yaƙi na daban. Lokacin da ta shiga cikin birnin Shawana sai ta ɗauko wani baƙin ƙyalle ta rufe fuskarta da shi yadda babu wanda zai iya ganin ko da ƙwayar idanunta. Ba komai ne yasa ta yi haka ba face ta ga mutane kowa yana shirye-shiryen wannan gasa. Saura kwana 3 kacal a fara gabatar da gasar. Kuma tun daga lokacin da aka fara gabatar da wannan gasar tsawon shekaru 8, sarkin garin ne mai suna Aryan yake cinye gasar, ba a taɓa samun saɓani ba. Saboda haka ne ma yasa yake yi wa kansa kirarin cewa shi ne gagara-badau, sadaukin da babu kamarsa a wannan ƙarni.
Jin wannan cika baki da Sarki Aryan yake yi ne sa jarumai da yawa suka ɗauki alwashin cewa wannan shekaran sai sun ruguza masa tarihin jarumtakarsa. To a wannan shekara jarumai sun bayyana daga sassa daban-daban na wannan nahiyar domin kawai burin su ga cewa sun sami nasarar kawo ƙarshen tarihin jarumtarsa. Shi kuwa Sarki Aryan ko kaɗan wannan alwashi da suka ci bai dame shi ba. Domin ya yi imani kan cewa shi ne wanda zai cinye wannan gasar komai wuya ko rintsi, don haka ne ma ya sa kyautar dukiya mai yawan gaske ga duk wanda ya sami nasara a kansa. A ɓangaren jaruma Walisa kuwa ko kaɗan ba ta shigo wannan birnin don halartar wannan gasa ba, kawai dai ta shigo ne don ta sami wanda za ta bai wa amanar yaro Zaljus, sannan kuma su sami inda za su yaɗa zango tsawon 'yan kwanaki, sannan ta tashi ta kama hanya ta bar wannan garin ta ƙara gaba. Haka dai suka yi tafiya cikin birnin Shawana su biyu, duk inda suka wuce sai dai kaga ana ta kallon su. Kai tsaye ta nufi hanyar da za ta kai ta gidan sarkin kasuwa, wanda ya kasance dattijo ne ɗan kimanin shekaru 50. Gidansa yana daga can ƙarshen kasuwa, kuma a gurinsa duk wani baƙo yake samun gidan da zai zauna domin yin haya a wannan birni. Kuma mutum ne shi mai son baƙi da kuma girmama mutane. Wannan dalilin ne ya sa kowa yake yabonsa a cikin birnin. Tafiyar daƙiƙu kaɗan suka yi sannan suka iso gidan sarkin kasuwa. Suna zuwa suka tarar da dakaru kimanin su 10 suna gadin gidan. Ko da ganin waɗannan dakaru sai kawai Walisa ta ƙarasa gabansu, ta tsaya ta dubi shugabansu ta ce, ina so ka yi min sallama da mai gidanku, wato Yimana. Ko da jin wannan batu sai mai gadin ya ce, to ke kuma wace ce kuma mai yasa kike son ganin Yimana? Da jin wannan tambaya sai dai murmushi sannan ta ce, tabbas ku ba ku san ni ba, amma shi mai gidan naku da zarar ya ji muryata na san zai shaida ni, ko da bai kalli fuskata ba. Yayin da ko da jin wannan batu sai Badakaren ya girgiza kansa sannan ya juya ya shiga cikin gida. Bai daɗe da tafiya ba sai gashi ya dawo tare da sarkin kasuwa Yimana. Ko da fitowarsu sai Yimana ya dubi Walisa ya ce, ke kuma wace ce kuma me kike da buƙata a gurina? Da jin wannan tambayar sai Walisa ta ce, ni baƙuwa ce daga can wata nahiyar daban, kuma na zo ne domin ka taimaka mini da masauki. Lokacin da take yin wannan bayani sai kawai dakarun suka ga Yimana ya ƙame ƙyam kamar gunki, yana nazari akan muryar wannan budurwa. Daga can kuma sai suka ga ya bushe dariya ya ce, lale marhaban da zuwan gimbiya Walisa kuma basadaukiya mai abin al'ajabi. Na yi matuƙar farin cikin sake haɗuwa da ke a rayuwata, kuma ina yi miki barka da shigowa cikin birninmu mai albarka. Nan dai ya yi mata jagora suka shige cikin gidansa tare ga baki ɗayansu. A haka suka yi ta shigewa ta cikin solaye har suka kai tsakiyar wani babban falo. Sannan ya mata nuni da wata kujera ya umarce ta da ta zauna a kanta. Take kuwa ta samu guri ta zauna. Bayan sun ɗan jima a zaune ɗayansu bai ce ƙala ba, sai Yimana ya katse shirin da yake tsakaninsu da faɗin cewa, ya ke Walisa, ya aka yi na ganki a wannan lokaci ke kaɗai ba tare da ɗan uwanki Yarima Walisu ba? Ki sani na yi matuƙar kewarku kuma ba zan taɓa mantawa da irin taimakon da kika yi mini ba ke da shi a lokacin da na taɓa shigowa yankin birninku domin yin kasuwanci. Har wasu mugayen 'yan fashi suka zo suka tare mini hanya za su yi mana ƙwacen hajar da muka zo da ita. Ku biyu ne kaɗai kuka zo kuka tarwatsa su da ƙarfin tsiya suka gudu. Ki sani cewa in ba don wannan taimakon da kuka yi mini ba, da tuni na daɗe da sheƙawa barzahu. Don haka lokaci ya yi da ni ma zan saka muku akan abin da kuka yi mini. Da jin wannan batu sai ta gaɗa kisan ta kwashe labarin komai ta bayyana masa da kuma taimakon da take so ya yi mata. Ko da jin wannan labari sai ya ƙame ƙyam kamar gunki yana mai yin tunani a cikin ransa. Daga can kuma sai ya ajiye gauran numfashi ya ce, lallai duniya abar tsoro ce, kuma ina matuƙar tausaya miki ke da mahaifinki, kuma na yi miki alƙawarin zan baki mazaunin da zaki zauna har zuwa sanda zaki bar wannan birni. Sannan zan riƙe miki wannan yaro amana. Yana gama faɗin haka sai ya ƙwalla wa wasu kuyanginsa kira, take kuwa suka zo gaban suka rusuna ya dube su ya ce, ina so ku raka wannan baƙuwar tawa zuwa ɗakin saukar baƙi na musamman, sannan shi kuma wannan yaron ku kai shi can cikin ɗakin da muke sauka da na sau cikin ɗakin da ke uwarɗaka da suke su kwana, domin shi ma yanzu ya zama ɗana, babu bambanci a tsakaninsa da su. Bayan haka ina so ku kai musu abinci mai kyau kuma isasshe wanda zai ishe su gaba ɗaya. Ko da jin wannan umarni sai dukkan suka ce, mun ji mun bi wannan umarni naka. Take suka tashi suka yi wa su Walisa jagora zuwa can ɗakunan da aka umarce su da su kai su. Bayan 'yan daƙiƙu kaɗan aka kai kowa masaukinsa. Ɗakin da aka ajiye Walisa ɗaki ne madaidaici wanda ke ɗauke da gado da dukkan kayan ƙawa a cikinsa.
Sannan kuma a gefensa akwai banɗaki wanda mutum zai shiga domin biyan buƙatarsa. To mu jama'a, mai zai faru a cikin wannan birni da wasu ta yaɗa zango a cikinsa? Shin za ta shiga gasar jarumtakar da za a gudanar a cikin birnin ko kuma ba za ta shiga ba? Shin waye zai lashe nasarar wannan gasar jarumtakar tsakanin Sarki Aryan da kuma jaruman gasar? Domin jin waɗannan tarin amsoshi, marubucin Muhammad Habibullah Kabara ya ce sai mu haɗu a littafi na uku. To, a nan muka kawo ƙarshen littafin Zubar da Jini, littafi na biyu wanda ne Shirahi Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta fa a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan muka ɗora. Mun baku lafiya.